Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Kamar yadda kuka sani, sunana Maryam Umar. A tare da ni akwai
Mariya Alhassan Adam.
Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masu kallo, yau maudu'in namu na Mu Tattauna zai yi duba ne akan yawan ƙorafe-ƙorafe da mata suka yi, 'yan mata da kuma zaurawa. Wannan ƙorafin ba wani abu ba ne, wato akan aure ne. Ƙorafin su shine mata na gida ku kuna ƙin cewa kuna iƙirarin cewa kar a aure su, ko kuma mazajen ku za su ƙara aure, ku ta tada hankali, rigingimu dai da dama. Kuma suna son auren su na waje. To idan ba a cewar su idan ba a aure su ba, ku ya kuke son a yi da naku na gida, ƙannunku da kuma 'ya'yanku? Dan idan ba ku haifa ba an haifan muku. Ya kuke son a yi da su? Wasu har ya kai ya kawo 'yan mata na jami'a ma da wa'inda ba na jami'a ba suna fitowa fili suna iƙirarin cewa a musu aure, a musu aure. Kun ga kamar yadda masu iya magana suke cewa tura ta kai bango kenan. Shi tunda tun mutum na ɓoye abu, malama, a cikin ranshi, har yanzu ya fito fili yana Bayyana manufarsa.
ya bayyana. Lallai kam tura ta kai bango.
Malama, kin dai ji maudu'in namu.
Ƙwarai na ji, Malama Maryam.
Me zaki ce game da wannan?
To gaskiya ni uwa ce, na aurar da 'ya'ya mata ba ɗaya ba ba biyu ba, na kuma aurar da maza.
Haka ne.
To gaskiya kamar yadda suke ta ƙorafe-ƙorafe suke cewa sun yi yawa, sun yi yawa, tabbas sun yi yawa, ba ƙarya suka yi ba.
Duk ga mu nan a zaune.
Ba ƙarya suka yi ba, don akwai wani layi ma, ƙarami ne layin, ba babban layi ba ne ba, amma da aka ƙirga zawarawa kawai banda 'yan mata, daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, ɗan layi ne fa ƙarami, amma sai da aka ƙirga zawarawa 20.
Subhanallahi.
To banda fa 'yan mata, kin ga kwa lallai sun yi yawa.
To amma malama, kamar yadda kika ce an ƙirga zaurawa. Yanzu masu kallo ku yi haƙuri, zaurawa ku yi haƙuri. Rate of yanda aure ke yawan mutuwa.
Eh, abin da zan kalla shine akwai ta fuskoki daban-daban zan kalli wannan al'amarin. Na farko, akwai su wasu matan ba sun rasa ba ne.
To me ke sa hakan?
A'a, dogon buri ne. Saboda me suke kallo? Ba mutunci da addini suke kallo ba, naira suke kallo.
Sosai.
Mai mutuncin da addini idan ya zo ba shi ake ba, kai hatta ma iyayen ba su kansu ba. Har iyayen su ma akwai masu sa dogon buri. To kin ga wannan kenan. Sannan akwai waɗanda su kuma ƙaddara ce.
Haka ne.
Lokacin su ne bai yi ba. Idan Allah ya kawo lokacin su Yau.
Ƙaddara ce tafi yawa.
To a'a.
Malama, yawanci yanzu gaskiya ba zan ɓoye miki ba malama, kamar yadda kika ce wasu an sa dogon buri. Dama a rayuwa ai masu iya magana suna faɗan cewa idan har misali yanzu namiji ya zaɓi kyan fuska da kyan jiki, ita kuma mace aljihun za ta zaɓa.
Ƙwarai, to ai abin
Ka zaɓi kyau na, me zai hana ni kuma ba zan zaɓi wani abu a wurinka ba? To ai kin ga yawanci wa'inda suke zaɓen wannan, malama, za ki ga wa'inda suke zaɓen aljihun daga ɓangaren mu mata kenan. Za ki ga wasu ba sa duba kyau, ba sa duba nasabar ka, ba sa duba komai naka, abin da za su je su taras da kuma abin da zai je ya dawo musu ba sa duba. Wannan kuɗin kawai shi suke so, tunda su dai ka zaɓi kyan jikinsu.
To to shi yasa auren bai kaiwa ko ina.
Su ma bari su duba
Saboda so tari wa'yansu tunda sun gane 'yan matan suna kallon aljihu ne. To sai su yi ƙarya, sai su zo musu a siffa, sai su zo musu a siffar suna da shi.
Mazan na kallon kyan jiki da kuma fuska. Wallahi mata, malama, ko ba zan ɓoye miki ba, ni na zauna da maza kusan uku irin wannan abu na kin san idan aka zauna wani lokacin za a kawo fira a ce kaza da kaza. Ko jiya sai da muka yi magana nan da wani, sai yake ce min shi fa a yanzu in ya tashi ƙara aure zai a bai ma da ra'ayin aure, amma idan kaddara ta sa zai ƙara auren, gaskiya sai ya zaɓa ya dirje, saboda ko da abin ta lalace. Baki gane manufan ba. Kila misali ya je neman ba wai da aure ya je yi ba. To kafin ya je neman, Maryam, wallahi sai na zaɓa na darje kafin in je, saboda ko da ta bare idan aka buga aka buga, kin ga kawai sai in aura, na san dai ban auri mummuna ba.
Eh, ai Musulunci bai hana a auri mu kyakkyawa ba.
Saboda ina duba mata. Kin ga manufar shi kenan, ita ma kamar zan ce ban dai san zuciyarta ba, shi ma ban san zuciyar shi ba. Kamar ta zaɓi aljihu ne, shi kuma bari ya nemi kyau.
Musulunci bai hana a zaɓi kyakkyawa ba, amma ba shine akan gaba ba.
Sosai.
Addini shine akan gaba.
Haka ne.
Shi yasa so tari waɗanda suke cewa za su auri mai karatu, ba mai karatu ake aura ba, mai addini ake aura. Saboda shi karatun daban, addinin daban. So da yawa waɗanda suka bi karatun suka aura, sai su da ba mu'amala mai kyau, ba tarbiyya mai kyau. Gashi kuma an yi karatun amma sai aka rasa tarbiyya. To kin gani, to shi yasa to su kuma waɗanda suke bin naira din, matan da suke bin naira, to kin ga abin da yake faruwa shine an zo musu da siffa akwai, to alhali kuma ba a kai hakan ba. To da an yi auren aka je sai ta tarar abin ba haka yake ba, sai kiga ana ta tsiya, ana ta tsiya, shikenan sai kiga al'amura sun lalace.
To yanzu dai masu kallo, bari mu je ga wannan faifan bidiyo da yake ta yawo a kafa na social media. Na san wasu ku sun ci karo da shi, wasu kuma ba su ci karo da shi ba.
Idan ba ku bari mazajen ku sun ƙara aure ba, to mu 'yan mata ya kuke so mu yi? Ana cewa ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, amma ni a nan na ce ciwon 'ya mace na ɗa namiji ne. Ana cewa mu mata muna da tausayi, amma me yasa ba za ki bari mijinki ya ƙara aure ba bayan yana da wadatar yin haka? Shin baki san da cewar 'yan mata da zawarawa sun yi yawa a gari ba? Kanki kaɗai kika sani, ke ba za a shigo miki gida ba? To tun wuri ki canza tunani domin ke ma za ki haifa. Mu muna ƙara wa maza ƙarfin gwiwa kan ƙara aure. Mata huɗu cif inda yana da wadatar riƙe su.
Barkanmu da dawowa. Ina fatan dai kun kalli wannan bidiyo kuma kun ji furucin da yake fitowa daga bakin wayannan 'yan mata. Malama, na san ke ma kin kalli wannan bidiyo.
Na'am.
Wani tsokaci zaki yi?
Yawwa, tsokacin da zan yi a kai, kamar yadda waɗannan 'yan mata suka fito suke cewa lallai a musu aure, eh suna son aure, kuma sannan har suke magana cewa mata na gida sun hana to a auro su. To abu na farko shine, eh lalle akwai 'ya'yan da suke son auren, amma kuma iyayensu sai suke nuna sun fi son su yi karatu. To kin ga ina jan hankali a nan ga iyaye, idan yarinya ta nuna cewa aure take so, to sai a yi mata auren. Aure baya hana karatu. So da yawa akwai waɗanda da auren su suka yi karatun su sosai kuma ya fi kwanciyar hankali.
Akwai wacce ma za ki ga ba sai karatun kwata-kwata a gidan iyayenta ba, sai ta je gidan miji ne mijin zai tallafa mata.
To haɗa da ni.
Ba ai malama, ni ban ma san ke haka kika yi ba. Ban ma san ke haka kika yi ba. Akwai dai wanda zaki gansu da yawa, don ko ni a gidanmu ina da su. Wasu zaki ga ba wai ba ma karatu a gida ba, a'a, idan dama ta samu ana yi. Idan kuma bata samu ba, aka yi sa'a kin samu miji da wuri, sai a aurar da kai.
Gaskiya ne.
To amma kuma in ka yi sa'an miji wanda yake son karatun, bare ma mata da Allah ku yi haƙuri, kar ku yi tunanin wai kamar ai ke baki aure ba, you are not in the system kaza da kaza. Maza yanzu yawanci sun fi son mace ta yi karatu a cikin gidanta, ba wai a waje ba.
Ya fi kwanciyar hankali.
Yawwa.
Ya fi kwanciyar hankali.
Sannan idan kuma namiji yana duba yanayin ki ne, idan aka ganki gagar gagar, ko ni ne namijin, babu yadda za a in ce wai na tura ki makaranta ki je ki karatu bayan ga yanayin ki tana gida. Kuma ki ce wai na tura ki makaranta, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Yawa, to shi ne kin ga game da suka ce ɗin nan, yawa, a fito a aure su. Ya ce miki na farko dai yara da yawa sukan so su yi aure, iyayen sai su ce sun ɗora burin sai sun yi karatu. To baya da haka kuma su kuma kansu 'yan matan akwai nau'i na rashin kamun kai ga wa'yansu wanda shi yake hana a fito a ce ana son su. Har yanzu akwai 'yan matan da ake wasosan su, suna nan da darajarsu da ƙimarsu. Za ki sha mamaki ki gani samari sun yi ca a kanta, saboda me? Saboda tarbiyyarta da kamun kanta. To har a yanzu in dai yarinya ta kama kanta, ba ta rasa mijin aure ba.
Kamar yadda masu iya magana kenan suke cewa, malama, matar na tuba ba ta rasa miji.
Yauwa, to ko da da an samu rashin kamun kan kenan, to sai a dawo a kama shi, sai a natsu. Insha Allah sai mutumin kirki sai ya fito ya ce yana so. Saboda abin da yake faruwa, su mazan nan fa, kai ko da a ce shi namijin ma, mu ɗauka shi, da wani Hausa zan yi amfani ne?
Ɗauka shi namijin shi ma bai da kamun.
Yauwa, to shi fa mai kamun kan yake so. Saboda me? Saboda abin da suke faɗi, sukan ce su suna son ne wacce za su auro domin 'ya'yansu su zama masu tarbiyya.
Malama, kin tuna min da wani faifan bidiyo shi ma da nake ta gani yana yawo a social media, inda yiwuwa masu kallo zan iya saka muku shi ku gani.
Na'am.
Faifan bidiyon shi an sun zauna ne irin suna Fira haka da wani, sai yake cewa ta ya za a yi mace ta gama raye-rayen ta a TikTok, ta gama kaza, ta gama kaza, kuma sannan ta dinga expecting za ta samu miji.
To kin gani.
Ai dole sai kin tuba. Sai shi wanda akwai wani wanda aka samu yayi comment ne ko ya ne, na manta yanayin yadda bidiyon yake. Sai yake cewa ai ko Fir'auna da ya tashi aure ma ta gari ya aure.
To.
Kin ga kenan a nan maza suna nuni da cewa duk iskancin da namiji ya yi, ku yi haƙuri masu kallo na yi amfani da wannan kalmar. Duk wani abu da namiji zai yi Ado ne, amma ke mace daga lokacin da kika yi kin bata rawanki da tsalle.
Ado ne.
Kuma haka ne yanzu saboda malama an daina kiwon dabba na mutum Wani ko da a ce kin yi abu ba da niyyan ki lalata tarbiyyan gidanku ba ne ko kuma ki lalata ma kanki suna.
Sai mutum, ƙwarai da gaske.
Shi fa yana nan yana jira ki yi ne. Wani shigar da kike yi ma yana nan yana la'akari da ita. Ai ga irin shigar da take yi, ga irin abubuwan take, wata kuma ba haka take ba. Muna dai ɗaukan mutane ne yanayi daban-daban, amma Allah ya sa dai mu dace.
To amin dan san annabi. Gaskiya to ina dai janyo hankali da cewa 'yan mata su natsu, duk wacce ta natsu insha Allahu za ta samu mijin aure.
To amma malama, a ɓangaren 'yan matan ma ba wai natsuwa ba. Akwai wani abu da yake ci min tuwo a ƙwarya. Za ki ga mace saurayi ya fito yana son ta tsakani da Allah. Dan akwai wasu abubuwa da take dubawa, ko kuma in ce bari dai in yi jam'i, muke dubawa mu 'yan mata. Duk muna yin wannan kuskuren, ban san wasu ko suna yi ba ko kuma wasu ba sa yi, amma zan iya yin jam'i in ce kusan duka muna yi. Za ki ga mace malama, saurayi ya fito yana nisanta tsakani da Allah. Ita fa ba shi take dubawa ba. Akwai wani a gefe wanda yake hure mata kunne, ai zan miki kaza, ko kuma irin yana ɓata mata kuɗi haka. To za ki ga fa shi tafi ba lokacinta da hankalinta, daga lokacin da kafin ta zo ta farga lokaci ya ƙure mata. Shi wanda ya zo yana ɓata mata lokaci ya gudu, shi kuma wanda ya zo ne dan auren nata, idan daman ya gaji da binta, ya gaji da binta, zai je ya nema ya aura. To mata da yawa, da Allah ina jan hankalinku akan wannan abubuwan da kuke yi, dan Allah ya kamata mu daina. Wanda ya zo ya ce yana son mu tsakani da Allah, da Allah mu dinga duba shi.
Ƙwarai da gaske. Sai su kuma maza, jan hankali a nan shine duk wanda Allah ya hore masa cewa ya hore mai aljihu, sannan kuma ya san zai iya adalci, to gaskiya a samu ci gaba, mai ɗaya ya ƙara ya tafi biyu, mai biyu ya tafi uku, mai uku ya kai ƙarshe huɗu kenan.
Haka ne.
To wannan jan hankali kenan. Sai kuma iyayen gida na cikin gida kenan.
Su mata na cikin gida.
Yawwa, eh, da ake ta ƙorafin cewa ba sa so, ba sa so.
Ku yi haƙuri, an fi ƙorafi a kanku.
Eh, suke cewa ake cewa ba a so, ba a so, ba a so. To wannan gaskiya ne, kuma koyaushe malamai suna yawan faɗakarwa, suna faɗakar da mu cewa idan ba mu bari an auro mana wa'yansu ba, mu namu 'ya'yan ya za mu yi da su?
Haka ne.
Gaskiya ne wannan. To don haka baiwa Allah, kishiya ba wata abar zafi bace ba. In dai kin iya zama zaki zauna ko da waye, zaki zauna lafiya. Kishiya in ta zo ki ɗauke ta 'yar uwa, shikenan sai ku zauna lafiya, ku yi zama na mutunci, ki mutunta ta, ta mutunta ki, shikenan. Menene a rayuwar?
Wani abu malama, akwai wani irin da duk ɓangaren wannan abubuwan ne. Shi ya tashi ya je neman yarinya ne. Irin ba wai ya je neman ta ba ne, sun haɗu ne a wurin biki. Ga da ga yake bani labari, ya ce Maryam, wallahi da na ce ina son yarinya, na ga Allah ba auren ta zan yi ba.
Allah sarki.
Kawai dai a ɓata. Sai na ce to me zaka mata? Ya ce ko wallahi na je mu ɓata mu juna lokaci ne mu. Sai na ce to yanzu ka aure ta? Ya ce wallahi ita yake aure.
Allah
Kuma bai taɓa tunanin irin za ta zama mishi alkhairi a rayuwar shi ba. Saboda ko da yake bata lokacin shi ya buga mota ya je ƙofar gidansu, idan ta kira shi tana wuri kaza, duk ya tashi ya je, bai taɓa nuna mata ba auren ta zai yi. Sai kawai ranan ya je gidansu, irin dai ki ga mutum cikin damuwa kuma kina tare da shi. A wance kaza me ya faru? Sai take ce mishi ita fa an ce ta fito da miji.
Allah sarki.
Kuma gashi duk waɗanda take so ta musu magana, har yanzu shiru, ga wa'adin lokacin da babanta ya bata. Tunda shi ma a cewan shi ba wai ta ɗauke shi irin ba ne soyayya suke yi sosai, irin dai a bata ma juna lokaci kamar yadda ya faɗa. Sai ya ce mata to shikenan, tashi ki je gida za mu yi magana. Sai ya ce wala da na je gida abin da na fara dubawa, idan ƙanwata ce wani hali za ta shiga a wannan lokacin.
Gaskiya ne wannan.
Ya ce tausayi ya sa na aure ta, amma kuma yanzu ta zama min alkhairi a rayuwata.
To kun gani, to hakan ya dace.
To haka wasu maza ba za ki ga da mace ta musu maganar aure, da fa rimi-rimi za a dinga kiran ki kusan sau biyar ko sau shida a rana.
Gaskiya.
Amma daga lokacin da kika yi maganar aure,
Shikenan sai a ɗauke miki wuta.
Malama, kiran ki ma ba a ƙaunar wasu mazan, kiran mace ma ba sa ƙaunar su gani idan irin ta musu magana aure, an ce ka zo ko kuma ya kamata ka zo ka ga iyaye na.
Aure,
Wannan ba gaskiya ba ne. Za ka yi la'akari da idan aka ma ƙanwarka haka ko kuma aka ma yarinyan wani naka haka, ya za ka ji?
Gaskiya bai kamata ba. Akwai wani da yake ban labari, dan yanzu ya ɗan manyanta, akalla ina tunanin ya ba 40 baya. Ana irin wannan maganganun haka, ya ce min wallahi tun shi rabon shi da ya tsaya taɗi da wata budurwa, ya ce wallahi tun auren shi na farko da ije taɗi, ya ce shikenan. Yace ba auren zan ba, me zan zauna in kula wata? Yace yaudara ne, ina da 'ya'ya, ina da ƙanne. To kin ga haka ya kamata in za ka yi ka yi.
Akwai wanda ma za ki ji yana galatsi da kuma ikirari, akwai masu idan ni na sha jin su. Akwai wanda aka ce mishi ya kamata, matar shi ce ma take mishi magana. Kaga ba aure za ka yi ba, tunda kaga baka da halin ƙara aure, matan da kake nema ya kamata ka rage. Za ka tsayar da wacce za ka iya neman ta, in Allah ya baka halin aure ka aura, ka tsayar da ita ka nema. Kaga kana da 'ya'ya mata, irin dai kina ma mutum nasiha.
Nasiha.
Buɗe bakin shi sai ya ce ai shi ba ma zai haifi wacce za a lalata ba. A lokacin yana da 'ya'ya mata, yana da 'ya'ya maza biyu, ga mace guda ɗaya. Shi ba zai auri wacce ba zai haifi wacce za a lalata ba ko sai dai wa'inda za su lalata. To malama, cikin hukuncin Ubangiji yanzu yana ga 'ya'yan shi mata sun kusa huɗu ko uku. To kin ga wannan a nan Ubangiji ya nuna mashi wata ishara.
Kwarai da gaske.
Akwai wanda zaki je yana ikirarin cewa to amma 'ya'yana sai me?
A to wannan shi bai san abin da yake ba, bai da tunani.
Wallahi akwai wanda zaki je yana
Ai bai da tunani, wanda har za a yi ma ɗan shi abin da shi yake yi mara kyau, za a ba 'ya'yan shi har ya ce bai damu ba, to wannan ba mutum ba ne ba.
Wallahi malama, suna ikirarin haka. Dan ni akwai wanda na ji da kuɗi na.
To gaskiya wannan ba mutum ba ne.
Shi idan amma 'ya'yan shi ko kuma wani nashi, ai shi ma ya san yayi ne.
To wannan ba mutum ba ne. Ki duba ki ga yanzu nake miki magana cewa mutum ko yaya za ki ga cewa ko yaya mutum ya kai, amma yana so ya auri ta ƙwarai domin 'ya'yan shi su tashi da tarbiyya mai kyau.
To ita ma malama, macen tana son ta aure na ƙwarai.
Amma har shi yake faɗa cewa, ki duba fa, shi yake faɗa cewa shi in an ma 'ya'yan shi bai damu ba, to ai wannan ba mutum ba ne.
Allah suna faɗi.
To Allah ya kyauta.
Sa'annan kuma iyayena na gida da kuma mata, dan girman Allah ya kamata duk mu gyara yanayin zamantakewar rayuwar mu. 'Yan mata, abin da nake so ku gane game da matan aure da kuke cewa suna ikirarin kar a auro ku, kar a abin nan, wata bata san da me za ku shigo mata ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda ba zan ɓoye muku ba, 'yan mata muna da rawan kai. Daga lokacin da malama namiji ya nuna yana son ka a waje, za ki ga babu abin da baya maka in kana waje.
Gaskiya ne.
Yi min kaza zan miki, ka bar kaza, ya ce miki na bari, kuma zai nuna mata da gaske ya bari. To irin wannan gaskiya ko ba zan ɓoye muku ba, yana deceiving ɗinku ne, kamar yaudara ce. Saboda bai yiwuwa a ce ka mun wa'innan a waje kuma in shiga ciki ka nuna mun ba haka ba ne. Akwai wani da na taɓa irin mu'amala haka ta haɗa ni da shi, yake ce min, "Maryam, akwai wata ƙanwar babana da take nuna min cewa," tun daga auren shi na farko yake faɗa min haka. Ya ce ƙanwar babana ta taɓa faɗa min cewa irin ya yi aure haka an je mashi nasiha. Sai ya ce ƙanwar baban shi ta taɓa faɗa mishi cewa duk wuya duk rintsi kar ya yarda ya canza yanayin zamantakewar shi da matar shi. Saboda ko da budurwa ya yi, ta ce komai yaya, ko da budurwa ta kai, abin da ka san ka saba yi ma matarka ko kuma neman ta kake yi tun a waje, ka ci gaba. Saboda daga lokacin da ka canza, abu biyu zai fara zuwa mata ranta. Ko ka daina son ta ko kuma ka samu wata a waje. Kuma wallahi malama, a cikin kashi 100 na mazan yanzu, kusan kashi 70 suna wannan abu.
Ƙwarai da gaske.
Za ki ga suna neman aure, mata na gida fa ta zama bola. Duk wani kulawa da ake bata da wani abu, a'a, za a yi focusing akan ta wajen nan ne, a maida hankali akan ta. Daga lokaci idan mara ta wajen ta zo, in aka kyallo wata aka fara nema, ita ma za ta bi layin ta gida.
Haka yake, amma su ma matan kuma ta wannan ɓangaren su ma lokacin suna da nasu laifin. Saboda duk lokacin da mace ta ji cewa mijinta yana neman aure, shi kenan sai ta tada hankali, ta fara bala'i, ba shi ba kwanciyar hankali.
Malama, abin da na ɗauki wannan, idan mace ta ga tana hutawa a gidanta, misali, ku yi haƙuri, matan mu mu 'yan nan arewa mun fi wa'innan abubuwan. Malama, matar malam Bahaushe a duk lokacin da ta duba ta ga babu abin da ta rasa a gidanta, to fa ba ta ƙaunar wata ta shigo ta ji daɗi. Taraba ma wallahi akwai mata da yawa da zaki ga suna da irin wannan ɗabi'a. Ai ina hutawa a gidan mijina, tana tunanin idan wannan ta shigo za ta toshe mata wata kafa.
Babu abin da za ta toshe mata, arzikin Allah yalwa gare shi. To.
To mata, da Allah ya kamata duka dai ɓangare mata da maza ya kamata mu gyara.
Gaskiya ne.
Idan kana da halin ƙara ɗaya, idan ɗaya kake da shi kana da halin ƙara ɗaya ka yi. In kuma baka da kuɗi, in kana da halin yin biyu a take za ka iya yi a rana ɗaya. Yanzu ma na ga Wasu mazan sun fara ɗauko hanya.
Gaskiya ne.
Tunda na Allah malama, na ga suna yi. In kana da halin yin biyu, zaki ga saurayi in yana da halin yin biyu zai auri matan shi biyu, zai huta. Kuma ya zauna hankalin shi kwance, tunda daman tare ya auro su, ya san bai da wani matsala da su da dai sauransu. In kuma kana da halin ƙarawa duka, ko kuma mata ya kamata mu gyara yanayin mu'amalar mu samarin.
Gaskiya ne da Kuma ba ma da samarin kaɗai ba, hatta 'yan matan zaki ga an auro su, ana auro su, kamar da kika ce yawancin ku 'yan mata kuna da rawar kai.
Sosai.
To da sun zo, wacce suka tarar ɗin nan fa a cikin gida, kuma sai a buɗe mata fagen rashin kunya, a ta zuba mata rashin kunya, ba darajar ta ba komai.
Kuma idan aka yi rashin sa'a cewa tana mu'amala da ƙawaye da yawa, malama.
Na'am.
Ƙawa tana da babban illa, amma a shiri na gaba za mu kasance tare da ku.
To insha Allah.
Amma duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na mu tattauna. A madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, ni Maryam Umar da na shirya na gabatar tare da
Mariya Alhassan Adam.
Nake cewa ku ci gaba da kasancewa da kafafenmu. Nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tagwayen tasoshinmu, wato Salinga TV da kuma Salinga Radio Online. Kuna liking, kuna sharing, kuna commenting. Mun gode.